Watan Sha'ban yana da kyau, 'yar uwata, ki sani wata ne da kika shiga wani horo na musamman a cikinsa. In na ce horo na musamman, ba ina nufin irin horon da za ki je ki shiga wani ɗakin taro ko wata seminar ko wani workshop da za a miki ba. Wannan workshop ɗin ko wannan seminar ko wannan horaswa ke zaki wa kanki da kanki. Horo ne na shiryawa ga wannan wata mai girma da yake tunkaro mu, ga wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ara wa rai da lafiya da rabon riskarsa, wato watan Ramadan. Zaki wa kanki horo ta fiskoki daban-daban. Yaya zaki shirya mawa wannan ibada mai girma da take tahowa, wato watan Ramadan? Menene abubuwan da ya kamata ki samu ki cimma su a cikin wannan wata? Zai zamanto game kamar da wahala idan ya kasance mutum sai watan Ramadan ya zo sannan zai shirya ma komai, sannan zai koya wa kansa me zai yi, me zai aikata, me zai yi na ibadu, wane ɗabi'u yake so ya siffanta da su, me yake so ya bari na ayyukan banza. Amma ga duk mai hankali sai ya ɗauka cewa yanzu wannan wata kamar wata ne na sharar fage, wata ne da mutum zai shirya mawa wannan ibada mai girma da take riskarsa ta watan Ramadan. Kamar yadda yake magabata na ƙwarai na wannan al'umma sukan yi mawa lura da abubuwa na hukunce-hukunce na shari'a take na musamman wanda ya kamata a ce musulmi ya lura da su. Daga ciki akwai faɗin su akan cewa watan Rajab wata ne da ake yin shuka a cikinsa. Ma'ana, kina da 'ya'yan itatuwanki, kina da 'ya'yan da kike so ki shuka a ƙarƙashin ƙasa su fito, to ki shuka su a watan Rajab. Watan Sha'ban wata ne na ban ruwa, wata ne da zaki kula da wannan shuka, ki rene ta, ki tarairaye ta, ki bata ruwa wanda take buƙata, ki bata sinadarai da taki wanda zai sa wannan shuka taki ta fito. Shi ko wata na Ramadan wata ne da za a ci amfani da gajiyar wannan shuka da aka yi. Bai yiwuwa rana guda ka zo ka yi shuka, ka ce a lokaci guda kake so wannan shuka taka ta fito. Daga ciki akwai maganar ɗaya daga cikin magabata wanda yake cewa watan Rajab wata ne da kamar iska ce mai kai kawo mai gudana, shi kuwa watan Sha'ban kamar girgije ne da zai taru a sararin samaniya, ma'ana hadari ya haɗu. Watan Ramadan kuma wata ne da kawai sakkowar ruwan saman ake buƙata, gari ya ni'imtu, a samu iska mai daɗi, a samu amfanin gona da albarkatu da samun nishaɗi da kwanciyar hankali da ni'imtuwa daga ni'imomin da Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta bayi. Don haka ki zage dantsenki sosai gurin ƙoƙarin samun tarbiyya da ya kamata a ce ki riski wannan wata mai albarka na Ramadan da yake tunkarowa, ta hanyar yin guziri da ya kamata a ce duk mumini ya samu tun daga yanzu watan Sha'ban. Masu magana suna cewa ba a fafe gora ranar tafiya. Na tabbatar ko da kin fafe, ba za ki samu irin ɗanɗanon ruwan da kike buƙata ki samu ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.